لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. بايحك السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 2 ga watan Safar, watan biyu kenan a wannan shekara ta 1426 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan uku shekara ta 2005 miladiya. Don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin, wannan kuma shine darasi na 67. A darasin da ya gabata mun je ƙarshen babi, yau za mu tashi farkon babi, babu fadlil ju'i wa khushunatil aish wal iktisari ala al qalil min al ma'kul wal mashrub wal malbus wa ghayrihima min huzuz an nafs wa tarki shahawat. Babu fadlil ju', babin da yake magana dangane da fallar yunwa, wal wa khushunatil aish, da kaushin rayuwa, wal iktisari alal qalil, da haƙura a bisa ga ɗan kaɗan, min al ma'kul, na abinci, wal mashrub, da abin sha, wal malbus, da abin sitirtawa a jika, wa gairihima, da waninsu, min huzuzin nafs, cikin bukatun rai, wa tarki shahawat, da kuma barin kayan sha'awa. Wato abin da wannan babi zai karantar zai ƙunshi ayoyi da hadisai da suke nuna falalar yunwa. Wato idan mutum ya samu kansa a cikin ƙaramin ƙarfi ta yadda wata rana ya koshi wata rana bai koshi ba, to me ya falalar irin wannan rayuwar? Ta yadda wata rana ka kwana da yunwa, ko wata rana ka yini da yunwa, ko wata rana ka ci abinci biyu a madadin uku, ko ka ci abinci ɗaya a madadin uku. Menene falalar da ke tattara a cikin wannan idan har Allah ya ajiye ka ne a wannan matsayin kana da imani? Ina fatan kun fahimta. Ba yunwa da zan zawo wa kaina ba, ina da abinci a gidana in kici, kana da abinci ka kici, ba wannan ake nufi ba. Haka Allah ya jarrabe ka kana da ƙaramin ƙarfi, amma ƙaramin ƙarfin nan, talaucin nan bai gigita ka kabar addini ba, bai sa baka halartar sallan jam'i ba. To duk mutumin da yake cikin irin wannan hali, wace falala gare shi, wani matsayi gare shi cikin addini? Ina fata mun fahimci hoton abin sosai dan kar mu mun na fahimta ba yadda ya kamata ba. Wa khushunatul aish, da kuma kaushin rayuwa, wato rayuwa wadda take mai kaushi, wadda ba ko mutum baya da wadatar ababen da yake son ya samu wadatar su. Yana son gida na kanshi amma yana gidan haya, ko yana son gida mai yalwa amma yana gida mai matsatsi, dakunan sun yi masa kaɗan, yana son ya ƙara aure babu hali, ba inda zai sa da sauransu. Yana son ya ɗaki da turaka, baya da turaka, dole sai ɗakunan matansa yake bi, yau yana can, gobe yana can wurin, duk fallasa ta kama shi cikin 'ya'yansa. Gobe yana ɗakin suwance, gobe jibi yana ɗakin suwance, yara sana lissafa wani ɗaki kake. Kaga in kana turakar ka baka da wannan tonan asirin, ko ba? Waliktisari al qalil, da takaitawa a bisa ga ɗan kaɗan, a bisa ga rabo kaɗan, min al ma'kul, na abinci, ta yadda mutum zai takaita abin akan abin da zai hana shi jin yunwa, ko da kuwa bai kai matuƙa ba wajen daɗi. Wal mashrub, haka abin sha, ya samu ruwan da zai kashe masa kishirwa, ko da ba zaki, ko da ba mai sanyi ba ne. Wal malbus, da abin tufafi, ya samu abin da zai suturce al'aurarsa, babu yabo babu fallasa, ko da ba shi ne irin tufafin da ake yayi ake kesare ne da shi ba. Wa ghairihima, da waninsu. Cikin wa ghairihima sai malamai masu sharhi suka ce kamar me? Tunda yayi magana akan al-ma'kul, abinci, wal mashrub, da abin sha, wal malbus, da abin suturtawa, to kuma wa gairihima, da waninsu, kamar me kenan? Kalmar ka, wato abin hawa kenan, da kome bai yi maganan mahalli ba, wal maskan, wurin zama, da kome. Idan mutum ya samu wannan shi na riga gama. Yawwa, almanka, a bar aure. Ina fata an fahimta. Wato mace Abin nufi dai cikin waɗannan gaba ɗaya komai ya takaita bisa ga larura. Mutumin da ya takaita wa kansa bisa ga larura, abin da dole sai an same shi a rayu cikin waɗannan ababen. Abin hawa ba lallai ne irin na suwana ba, amma dai kana da shi, zai gurgura ya kai ka unguwa ko ya kai ka wurin aikinka, amma kila ba shine na ke ni ba. Gida ba lallai ne ya wadace ka ba, amma dai akwai shi, sawa'un naka ko kuma na haya. Sannan abinci, sannan abin sha, sannan sutura, sannan kuma matar aure ba lallai ba ne ba irin su wancan, amma dai kama dai kana da taka dai wanda dai ta rintse maka ido ta hana ka fadawa cikin zina. Ko da kuwa kyanta bai kai matuƙa ba, matsayinta bai kai matuƙa ba, komai nata ba irin na san kololuwa ba ne ba, amma dai kana da ita. Kun yi tarayya ku duka, kowa za a ce yana da iyali. Da ba ta za a ku fito a gatawa ta fita kyau ba, ballanta na kunya ta kama ka, ko ba haka ba? Kana da iyali, ba wanda ya san me ke ɓoye a gidanka, musamman matan da kana kulle, ni ma ina kulle, shi ma ina kulle, wa san wa ke gidan kowa? Kowa sai ya ta barazana shi ma mai iyali ne. Duk dai mace kan ai mace ce, babu rabin mace. To waɗannan su ne ake nufi wa gairihima min huzuzin nafs, cikin bukatun zuciya. Huzuz jam'i na alhazzu, alhazzu shine abin da zuciya ke so, ko rabo ko kaso. Wa tarki shahawat, da kuma barin kayan sha'awa. Wannan shine abin da babin zai karantar da mu. Qala Allah ta'ala: fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna al-janna wa la yuzlamuna shay'a. Allah ku yi mun afwa yau dai kam, ba wai shagwaba ce zan yi ba, amma gaskiya zan so ruwan zafi ba na sanyi ba, don makogaro na abin nan. Shago ne da kai ba gida ba gare ka, ko matsalar kenan ka gani shine kuma dan nan in yi magana. Amma dai da Allah in dai an je a taimaka min da ruwan zafi haka, ba wai sai da madara ba, kawai da ganyen shayin a ciki kofi ɗaya haka zai taimaka min makogaro na bana abin nan. Inda za a samu lemon tsami a yanka a ciki to zai fi kyau kuma. Wannan ba shagwaba ba ce, buƙata ce ko. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Ubangiji ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai waɗansu mamaya suka maye min ba'dihim a bayansu, suka maye gurbin su a bayan waɗancan magabata din. To su waɗannan mamaya adaa'u salata, sai suka tozalta sallah, wattaba'u shahawat, suka bi ababan sha'awa, duk abin da zuciya ke sha'awa sai suka riƙa biye ma zuciya cikin abin da take sha'awa. Fa sawfa yalqawna ghayya, da sannu za su gamu da azabar Ubangiji, za su gamu da uqubar Allah ta'ala bisa ga hakan da suka yi. Illa man taba wa amana wa amila salihan, sai fa wanda ya tuba sannan ya aikata kyakkyawan aiki, fa ulaika yadkhuluna aljanna, to irin waɗannan su ne waɗanda za su samu shiga gidan aljanna, wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su komai ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu wannan aya tana zargi akan wa? Waɗanda suka bi sha'awa. Dama mala ya ce wa tarki shahawati, kaga wannan shine mahallin shahid cikin ayar, domin waɗannan mutane da suka maye gurbi sun zanto sun tozarta sallah kuma sun bi soye-soyen zukatansu, duk abin da zuciya take sha'awar ta samu sai suka biye ma zuciya wajen sai an mallaki wannan abu, ko ta hanyar da Allah ya shar'anta ko ta hanyar da Allah bai shar'anta ba. Shine wattaba'u shahawat. Sai Allah ya musu razani da cewa fa sawfa yalqawna ghayya, sai lalle za su gamu da ukuba, da sannu za su gamu da ukuba ko azaba, illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljanna wa la yuzlamuna shay'a. Wannan aya tana cikin jerin ayoyi da ke cikin suratu Maryam, inda Allah madaukakin sarki ya lissafto annabawa daban-daban a jere da juna. Tun daga farkon ta ambaci annabi Zakariya da ɗansa Yahaya, sannan aka kawo kisar na Maryamu da ɗanta annabi Isa alaihi salam, sannan sai kisar annabi Ibrahim, wa zikr fil kitabi Ibrahim, sannan annabi Musa, wa zikr fil kitabi Musa, sannan annabi Isma'il, wa zikr fil kitabi Isma'il, annabi Idris, wa zikr fil kitabi Idris. Duk waɗannan an ambace su. Da Allah ya gama lissafa su ce ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam. Waɗannan da aka lissafa maka fa su ne waɗanda Allah ya musu ni'ima, ni'ima ta annabta, min zurriyyati Adam, cikin zurriyar annabi Adam alaihi salam. Wa mimman hamalna ma'a Nuh, da kuma tsatsan irin waɗanda muka ɗauka cikin jirgin ruwa tare da annabi Nuhu alaihi salam, cikin ƴaƴansu.
Wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'il wa mimman hadaina wajtabaina. Haka daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim alaihi salam da cikin zurriyar Annabi Isra'il. Isra'il shine Annabi Yaqub alaihi salam. Wa mimman hadaina wajtabaina, da kuma irin waɗanda muka shiryar da su tafarki na gari, sannan muka zaɓe su da manzanci da annabci. Idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Sun kasance idan an karanta musu ayoyin Ubangiji za su faɗi suna masu sujada, suna masu kuka don jin tsoron Allah ta'ala. To me ya faru? Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai waɗansu mamaya suka maye gurbin su cikin ƴaƴansu, cikin jikokinsu, cikin tattaɓa kunnensu. Su da suka zo a madadin su bi iyayensu na da wajen hali na gari, wajen ɗabi'a ta gari, ba haka suka yi ba. Adaa'u salata, farko sai suka wulaƙanta sallah, sannan wata ba'u shahawat, suka bi soye-soyen zukata. To shine Allah ce fa sawfa yalqawna gayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljanna wa la yuzlamuna shay'a. Ina jin ma'anar ayat ta fito. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala kuma ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Wa qala alladhina utul ilm waylakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan ila akhir al-aya. Ubangiji ta'ala ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati, sai ya fito a cikin mutanensa fi zinatihi, cikin kwalliyarsa da adonsa. Wato wannan aya tana cikin ayoyin da suka kawo kisar Qarun. Qarun wanda yana cikin Banu Isra'il, sun yi zamani da Annabi Musa alaihi salam, gawurtaccen attajiri ne da Allah ya baiwa kuɗi, wanda Allah ce wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usba ulil quwwa iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Wato mun bashi dukiya da makullan taskokin dukiyarsa kadai, makullan kadai za ka iya samun karti 40 majiya ƙarfi ba za su iya ɗaukan su ba. Taska kaza, taska kaza, domin al'usba wato adadi na mutane majiya ƙarfi. Waɗansu malaman tafsiri suka ce mutum 40, waɗansu suka ce 70, waɗansu suka ce mutum 10. Adadi mafi kankanta da aka faɗa dangane da usba shine mutum 10. To ko da a ce kawai makullan taskarka, makullan ɗakunanka, makullan gidajenka karti 10 idan aka yi musu lodin su ba za su iya ɗauka ba. Ai kaga gidajen na da yawa, kofofin na da yawa, abin da ke ciki kuma yana da yawa. To shine fa kharaja ala qaumihi fi zinati, ya fito cikin mutanensa yana cikin kwalliya da kawa da ado. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, irin waɗanda suke son rayuwar duniya da suka gan shi a cikin shiga ta ƙetare ne ta a wuce sa'a, sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ina ma muna da irin abin da aka baiwa Qaruna na dukiya, ina ma muna da makamancin abin da aka bashi. Innahu ladhu hazzin azim, lalle kan shi ma'abucin babban rabo ne ta fuskar dukiya, ta fuskar kuɗi. To wannan abin daga magarin mutane suka faɗa kenan, wanda suke lura da al'amura kawai a mafararsu, amma ba sa iya hararo makarar al'amari, ba sa kallon aƙiba ta al'amari, kawai su yanzu suke kallo, amma ba su san meye ƙarshe ba. An fahimta ko? To masu ilimi wanda suke lura da aƙiba mai suka ce? Wa qala allazina utul ilma, sai waɗanda aka bai ma ilimi suka ce wailakum, kaitanku da kuke fatan a baku irin abin da aka baiwa Qarun. Wai kun gan shi da kuɗi kuna fatan kuma Allah sa ku zama masu kuɗi irin sa, kun gan shi da wadata kuna fatan wadata makamancin tasa. Wailakum, kaitanku, thawabullahi khairul liman amana wa amila saliha, lada da Ubangiji ta'ala yayi tattali a lahira shine yafi dacewa, shine mafi alkhairi liman amana, ga dukkan wanda ya imani, wa amila salihan, ya zo ya aiki na gari. Wato kenan abin da ma'abuta ilimin nan suke cewa shine da a baka dukiya da zaka yi ta ado da ita kana kafafa da ita, da kuma a baka imani da aiki na gari, wanne ne yafi? Imani da aiki na gari. Domin dukiya aƙibarta ba lalle ba ne ta zanto kyakkyawa, amma imani da aiki na gari ko aƙibarsa kyakkyawa ce, ko shakka babu. Domin saboda imani da aiki na gari ne aka tanadi aljanna. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Wato an yi tanadin aljanna dan masu imani da masu aiki na gari. Da haka sai masu ilimi suka ce Ku daina lura da kuɗinsa, ku lura da irin aikinsa. Ku daina lura da dukiyarsa, ku lura da irin aƙidarsa da manufarsa a cikin rayuwa. Idan yana da mummunar aƙida, yana da mummunan aiki, yana da mummunan hali, kuɗi kawai ba za su tsere da shi ba a ranar tashin kiyama. Sawabullahi khairul liman amana wa amila saliha. Wato lada da Allah ya yi tanadi shine yafi alkhairi ga dukkan mutumin da ya yi imani ya kuma yi aiki na gari. An fahimta ko? Wa qala ta'ala thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Ubangiji ta'ala ya ce sannan lalle za a tashe ku yawma idhin a wannan yini na kiyama anin na'im, dangane da ni'imomi da Allah ya muku. Ubangiji ta'ala zai tambaye ku, lalle za a tambaye ku dangane da ni'imomi da aka yi muku a ranar tashin kiyama. To nan malaman tafsiri sun yi saɓani, waɗansu suka ce da mummunai ake, waɗansu suka ce da kafirai ake. Ma'ana idan an ce da kafirai ake, aka ce lalle za a yi muku tambaya game da irin ni'imomin da aka baku ranar tashin kiyama. Kaga tambaya ce ta kunyatarwa, tambaya ta tursasawa, tambaya ta wahalar da wanda ake wa tambaya din. Amma idan aka ce da mummunai ake, to tambaya ce ta yi wa bawa kidaya na abin da Allah ya bashi na ni'ima, dan ya san irin karamcin da Allah ya masa. Ai na baka kaza, na baka kaza, na baka kaza. Kaga Allah na kidayawa bawa abin da ya bashi kenan. An fahimta ko? Shine summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Waɗansu malamai suka ce ayar ta shafi kowa da kowa, ta shafi kafirai, ta shafi mummune. Kowa za a tambaye shi dangane da ni'imar da aka bashi. Illa iyaka mummune zai iya ba da ansa ta gari saboda imaninsa da aikinsa na gari, amma kafiri ba zai iya ba da ansa ta gari ba wanda za ta fishe shi. Amma kowa sai an tambaye shi. Wato komai kankanuwar ni'ima da Allah ya baka sai ya tambaye ka ranar tashin kiyama ya ka gudanar da ita. To abin da wai malai yake nufi wajen kawo wannan ayar, in ya zanto cewa dukkan ni'ima sai an tambaye mutum ita, to da ni'imar ta zama mai yawa da ta zama kaɗan, wanne zai fi baiwa ɗan adam damar ansa tambaya cikin sauƙi? Ta zama kaɗan. To kaga shine falalar talauci ɗin da yake so shi. Falalar talauci ɗin kenan. Ma'ana idan kai talaka ne, kaga tambayoyin da za a yi ma ba su da yawa, dan ni'imar kai ba ta da yawa a wurinka. Amma idan mutum mai wadata ne fa, ni'imar fa tana da yawa. Kai talaka ka tashi daga sabon gari, ka tsaya bakin bata kana jiran motar da za ta kai ka Sauna, ko ka tsaya yan kura kana jiran motar da za ta kai ka Bashirawa ko da Wanau, ko ka tsaya bakin bata kana jiran motar da za ta kai ka Ɗorayi, za ta kai ka Fanshekara, Talawa, ina ne, kai awa 2 kana jiran mota, kaga akwai wahala. Kafin ka je gida abincin ka yayi sanyi, tuwon ka ya huce, dan baka da food flask din za a ajiye maka. To kaga wanda yake mawadaci kuwa, idan ba wannan motar akwai wannan, idan ba wannan motar akwai wannan, motocin ma ba ɗaya bace ba, ba biyu ba, wani uku, wani huɗu, wani biyar. Shi tashi daban, ta yara daban, ta hajiya daban, kuma ta hajiyar ma kuma kala kala ce, kila ba guda ɗaya gare ta ba. To kaga wannan yadda zai ansa tambaya, kai ai dandanan ne ka kare naka, kafin shi ai rabi kai ka kare naka tambayar. To shine abin da ke nuna falalar talauci din. Amma fa yin akwai imani tare da mutum, akwai sallamawa Allah subhanahu wataala. Amma idan talaka ya zanto baya da imani, yo ai wahala cikin wahala kenan. Talaka babu imani, talaka ba tawakkali, talaka ba bin Allah, talaka ba biyayya ga manzon Allah, talaka babu tawazu'u, talaka mai girman kai, ailun mustakbir da manzon Allah ya faɗa. To wannan kuma kaga a nan duniya mutum yana shan wahala, kuma ya je lahira ya sha wahala. Allah tsare. Wa qala ta'ala man kana yuridu al'ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Ubangiji ta'ala ce man kana yuridu al'ajila, duk wanda ya kasance yana son gidan gaggawa, al'ajila abu mai hanzari, abu mai gaggawa, duniya kenan. Ajjalna lahu fiha ma nasha, ma gaggauta masa abin da yake, abin da muke so, fiha a cikin duniya din, shi ma wannan din liman nuridu, ga wanda muka ga dama. Ba duk wanda yake son duniya ba ne za mu bashi, sannan ba duk wanda muka bashi ba ne ba zai zanto abin da yake so ne muka bashi. Ta iya abin da kake so daban, Allah ya baka wani abu daban. Ta iya kana son abu kuma Allah ya hana ka shi. Kasancewar kana son duniya ba lalle ba ne baka samu, ko da kayan aiki na a samu duniya din. Amma kasancewar kana son lahira, lalle za ka samu lahira din in kayan aiki na neman lahira. Kaga bambanci kenan. Ita duniya za ka yi ta nema ka rasa, ko ka nemi abu ka samu kishiyarsa, ko wanda yake kasa da shi. Wannan haka yake. To amma lahira kuwa idan ka nemi abu Bisa ga tsarin da Allah ya tsara, bisa ga hanyar da manzon Allah ya shimfida, babu yadda za a yi ka rasa. To kaga ko wannan na nuna wato fifikon lahira kenan wato akan duniya. Wanda yake son duniya sai mu gaggauta masa abin da muka ga dama a ciki, tunda shi duniya ce manufarsa, ba ruwan shi da addini, ba ruwan shi da lahira. Summa ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, sannan ko mu sanya masa wutar jahannama, yaslaha ya je ya shige ta, mazmuman yana abin zargi, madhuran abin nesantawa daga rahamar Ubangiji. Shine al-madhur, ay al-matrud min rahmatillahi ta'ala, al-mub'adu min rahmatillahi ta'ala, daga tarada yatrudu ne, wato wanda aka kora, ko kuma madhura wato daga dahara ya daharu, daidai da qada'a ya qada'u, dahara ya daharu daidai da tare da ya tsurudu ta fuskar ma'ana. Idan an kori mutum daga ni'ima, an kore shi daga ni'imar Ubangiji kenan. Allah tsare mu. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, ayoyin da ke cikin wannan babi suna da yawa kuma dukkaninsu wato ainihin sanannu ne. A can cikin kisar dan Qarun, kila abin da ya kamata mu fito da shi na wanda yake dangantaka da babin, ya ce dan Qarun ya fito cikin kwalliya, cikin ado. Mutane yan taron yuyuyu, yan inna rudu sun sai burge su, sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ina ma muna da abin da aka baiwa dan Qarun. Masana masu ilimi sai suka ce wailakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan, ai ladan da Allah ya tattali shi yafi alkhairi ga wanda ya imani da aiki na gari sama da dukiyar da aka bai dan Qarun. To idan ka bi ƙarshen kisar shine dan Qarun din ne ƙarshe dai duk da wannan dukiyar tashi, tun da ya rayu akan hali na fasadi na barna, sai Ubangiji ta ala dan mara shi bai kyakkyawan ƙarshe ba tun a nan gurin kafin ma a je can lahira. Tun a nan duniya Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Sai muka rubta kasa da shi da gidansa da ya gina yake alfahari da shi, duk muka rubta su cikin kasa. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, ba ya da wata tawaga ko waɗansu jama'a waɗanda za su iya tsare shi daga azabar Ubangiji su taimake shi. Wa ma kana min al-muntasirin, ko ba zai iya taimakon kansa ba. Kaga akibar abin kenan, wato kowane irin abu ana kallon me akibarsa, ba wai kawai farkon abu mutum ke kallo ba. Ai da mutum yana kallon farkon abu baya kallon akiba, to sai zanto tunaninsa kamar tunani ne na ragon layya. Ragon layya da aka so shi aka sa shi a turke, aka kawo dusa da harawa, sai ɗauka gata ake mishi, bai san ba su wanda suka bashi ne suke wa kansu gata. An fahimta ko? وعن عائشة رضي الله تعالى عنها ما شبع آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم من خبز شعير يومين متتابعين حتى قبض، متفق عليه. وفي رواية ما شبع آل محمد منذ قدم المدينة من طعام البر 3 ليال تباعا حتى قبض. An karɓo hadisi daga Ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Ta ce ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su taɓa ƙoshi ba min khubzi sha'irin, da gurasa ko alkubus ɗin da aka yi da abin da ake kira sha'ir, wanda yake dangin kayan abinci ne cikin abinci masu kima a wurin Larabawa a da, abu ne mai kima. Da haka gurasa da aka yi da sha'ir tana da bambanci da gurasar da aka yi da wani abu. To manzon Allah iyalin gidansa ba su taɓa ƙoshi ba da gurasa da aka yi da sha'ir yaumaini, kwanaki guda biyu mota ta bi aini a jere da juna, ba su taɓa samun wannan damar ba. Ma'ana za su zai iya wa yau sun ci irin wannan gurasan da aka yi da sha'ir, amma gobe kuma ba za su samu ba. Su samu kwana biyu a jere da juna, iyalin manzo Allah ba su taɓa samun wannan ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam منذ قدم المدينة من طعام البر, iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo Madina ba su taɓa ƙoshi ba min ta'amil burri, da abincin da aka yi da alkama, thalatha layalin tiba'an, kwanaki guda uku mabibita juna, hatta qubida, har ya zuwa lokacin da Allah karɓi rayuwarsa. Wato a wancan riwayar an ce kwana biyu, a wannan riwayar an ce Kwana uku. Sannan a waccan riwaya tana magana ne cewa tun da suke ba su taɓa ƙoshi da wato gurasan da aka yi da sha'ir ba a kwana guda biyu, sawa'un a Makka ko a Madina. Amma a wannan riwayar ta ce munzu qadimal Madina, tun da ya zo Madina. To tun da sai tun da ya zo Madina, wannan ya nuna a Makka kila ya taba, sun taba samun haka, amma da aka zo Madina ne ba su samu ba har ya zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. An fahimta ko? To ga ka'ida ta larabci, duk idan an ce alu Muhammad, iyalan gidan annabi Muhammad, ma'ana iyalinsa dai ba su taɓa koshi da gurasan sha'ir ba ko kuma abincin da aka yi da alkama tsawon kwana uku a jere. Shi fa ina fata mun fahimta. Hadisi yana magana akan wa? Alu Muhammad, iyalan gidansa. To shi din fakaran kansa, eh, ma'ana shi yana samun gurasa ya ci, su iyalan gidan ne ba sa samu, shi da su gaba ɗaya. Wato ka'ida ta larabci, idan an ce aluwa ne, iyalan gidan wane, to ana nufin shi mai gidan da su. Amma in an ambace shi shi kadai, to ba lalle ba ne iyalan gidansa su shiga ciki. Amma in an ambaci iyalai, to shi mai gidan yana ciki. Ka'idar larabci kenan. An gane ko? Allah ce wa laqad jaa ala fir'auna nuzur. Hakika masu gargaɗi sun zo wa iyalan fir'auna. Da masu gargaɗin suka zo, iyalan fir'auna kadai suka yi wawazi ko hadda shi fir'auna? Hadda shi fir'auna. Illa ala lutin najjaynahum bisahar. Sai iyalan gidan Lutu ne kadai azaba bata kama su ba, su kan mun tsamar da su da asussubahin fari, shine bisahar. Mun tsamar da su a lokacin da ake yin sahur ko lokacin asubahin fari. To da Allah ce illa ala lut, illa ala lut, sai iyalan gidan Lut, ma'ana to shi annabi Lut din fa shi ma yana ciki. Wato dai ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida, don lokacin da aka ce alu fulan, wato iyalan wane, to shi ma wannan wanan ya shiga ciki. Amma idan an ambace shi shi kadai, to ba lallai ba ne iyalansa su shiga ciki. Sannan kuma a nan gurin ana magana akan alu Muhammad. Lokacin da Aisha take wannan magana ta ce alu Muhammad, da suwa take? Eh, matansa da 'ya'yansa waɗanda suke zaune cikin gidansa, da matansa da 'ya'yansa da suke zaune cikin gidansa. Kaga a nan wannan ita ce babbar hujja kan cewa matan annabi suna cikin me? Suna cikin ahlul bait, ba kamar yadda 'yan shi'a suke ƙoƙarin fitar da matan annabi daga cikin ahlul bait ba. Dan lokacin da ake wannan maganar, kafin wannan hadisin ya gaskata akan Aliyu da Fatima, zai gaskata ne akan wa? Akan Aisha da Hafsa da sauran ummahatul mu'minin gaba ɗaya. Tunda lokacin nan Aliyu yana gidansa, Fatima tana gidan Aliyu, ko ba haka ba? Da haka duk da suna cikin ahlul bait, amma ba wai a gidan annabi suke zaune ba shi yake ciyar da su. Annabi yana ciyar da iyalansa ne, matansa kadai. Matarsa tana gidan aure, mijinta ke ciyar da ita. To kaga a nan gurin ana magana kan waɗanda annabi ke ciyarwa. Da haka dai kwakwarar hujja ce bisa ga cewa matan annabi suna cikin ahalinsa sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani yunkuri na fitar da matan annabi daga cikin ahlul bait, to ƙoƙarin mukabara ce da kin gaskiya haka kawai bayan ta riga ta bayyana ga mutum. Allah tsare mu. Wa an Urwata an Aisha radiyallahu anha annaha kanat taqul: wallahi ya ibna ukhti, in kunna lananzuru al-hilali thumma al-hilali thumma al-hilali thalathatu ahillatin fi shahrayn, وما أوقد في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. قلت: يا خالة، فما كان يعيشكم؟ قالت: الأسودان، التمر والماء، إلا أنه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار، وكانت لهم منائح، وكانوا يرسلون إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من ألبانها فيسقينا. متفق عليه. To kanga a cikin waɗancan riwaya guda biyu daga Ummu na Aisha, ana nuna da yadda manzo Allah ke cikin rayuwa wadda take ta ƙasa a rayuwa ta fuskar duniya. Ina fata mun fahimta. A ce abincin da aka yi da alkama ba a taɓa yin kwana uku a jere ba a gidan annabi, tare da cewa shine afdalul khalqillahi alal itlaq. Mahallu shahid cikin hadisin, kaga annabi ya rayu ne cikin me? Cikin ƙarancin abin hannu, ƙarancin abin duniya. Sannan kuma inda a ce Wani hali da ba wannan ba shi yafi zama alkhairi ga bawa, to da Allah ya zaɓawa annabi wannan halin. Amma tun da ya bar shi a cikin wannan, sai ya nuna wannan ɗin shi yafi falala, shi yafi daraja. Ina fata mun fahimta fiqhun Imam Nawawi kenan dangane da hadisi. To kuma mu karanta wannan hadisi ko mu gani. Wannan hadisi an karɓo shi daga Urwa ibn Zubair, shi kuma ya ji daga Aisha, wato kanwar mahaifiyarsa Ummu na Aisha, annaha kanat taqul, Ummu na Aisha ta kasance tana cewa: wallahi yabna ukhti, in kunna lananzuru ila al-hilal. Tace wallahi mun kasance mukan kalli wata lokacin da ya fito yana jariri har ya zo ya shuɗe, thumma al-hilal, wani watan ya sake fitowa yana jariri ya shuɗe, thumma al-hilal, wani watan ya sake shuɗewa, salasatu ahillatin fi shahrayn, watanni guda uku cikin wata biyu. Me take nufi da watanni guda uku cikin wata biyu? Wato fitowar wata ɗin kenan. Lokacin da ka ga na farko, kamar misali a ce ka ga Shawwal, ka ga Ramadan, ka ga Sha'ban, ka ga Ramadan, ka ga Shawwal. Watan Sha'ban da ka gani, an je ƙarshen sa sai ka ga me? Ramadan. An je ƙarshen Ramadan sai ka ga me? To daga wannan Sha'ban din zuwa ƙarshen Ramadan wata nawa ne? Amma kai wata nawa ka gani da idanka? To shine abin da take nufi. Salasatu ahillatin fi shahrayn. Ina jin kowa da ya gane wannan. Yauwa, don wannan ka gan shi ne, wancan ka guda biyan farko duk ka gansu a me? Farkon su. Na ƙarshe kuma ka gan shi a me? A farkon abin nan ɗinsa. Waɗancan kowanne tun da na ƙarshe ka gan shi a farkonsa ne, kaga su waɗancan sun riga sun wuce. Saboda haka wannan kuma shi yanzu ka gan shi bai riga ma ya ko kwana ɗaya ba, kaga ya zama to salatu ahillatin fi shahraini. Wato kenan watanni guda uku cikin biyu. Ta ce waɗannan watanni sa iya wucewa cur wa ma uqida fi abiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama nar, ba tare da an kunna wuta a gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Me take nufi da kunna wuta a nan? Girki, ɗora girki. Amma ai ana kunna fitila da daddare, ba wannan take nufi ba ita. Dan wani zai ce, ah, to a cikin duhu ake kwana a gidan Annabi ba a kunna fitila, da haka ma sunna ne yanzu kar mu kunna fitila. Ka san wani zai iya samun rudin ƙwaƙwalwa ya fahimci haka kuma ya ce sunna ce a je a yi. To abin da wannan ke nufi, ma'ana ba a kunna wuta wadda za a ɗora girki ba. Abinda yasa zaka fahimci haka, shi wanda yake magana da ita ya san haka take nufi. Qultu, sai nace da ita, ya khala, ya yar uwar mahaifiyata, fama kana yu'ishukum, to me ke rayar da ku a gidan? An yi wata biyu ba a ɗora girki ba, me kuke ci ku rayu? Qalat, sai ta ce da shi, al aswadani, baƙaƙe biyu, at-tamru wal ma, dabino da ruwa, su ne kaɗai abincin mu a gidan wata biyu. To ka duba gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wata biyu ba abin da ake ci sai dabino da ruwa, tare da cewa shi ne mafifici cikin halittar Allah gaba ɗaya. Yanzu matan wacce ce za ta iya juriya wannan ai wata biyu ana cin dabino da ruwa? Sati biyu mako? Illa annahu qad kana li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama jiranu min al-ansar. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da makwabta cikin mutanen Madina, jiran kenan. Wa kanat lahum mana'ih, sun kasance suna da awaki. Wa kanu yursiluna ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min albaniha, sun kasance tunda sun san halin da Annabi ke ciki sai su rinka aiko masa wani abu na nonon wannan awaki din, fayyaskina, sai ya rinka shayar da mu iyalinsa, ya zanto shine abincin mu. Ta ce in ma dai mun samu wani abu wanda ba dabino ba ruwa ba, to irin wannan ne. In ba dabino da ruwa ba, to sai fa in makwabta da suke taimaka Annabi da nono na awaki sun aiko masa, to shikenan wannan ko sai mu samu wani sabon yanayi kenan a gida. An fahimta ko? Ba mu ruwan nan kaɗan. To a cikin wannan hadisi ya kamata mu kalle, mun dai gane dangantakar hadisin da me? Da babi ko?
Mun gane dangantakar hadisin da babin? Wato dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu cikin hali na rashin wadata, tunda za a yi wata biyu cur ba a tare da an ɗora girki a gidansa ba. Ai kowa ya san cewa ba wadata ce ta kawo haka ba, rashin wadata ne ya kawo haka. Sannan da ta ce illal aswadani, ba mu da komai sai al aswadani, wato ruwa da dabino. To a cikin wanne ne bakin? Yauwa, dabinan Madina baki ne. Ya akwai dabino da ake kira al'ajwa, dabinan mutanen Madina, wanda manzo Allah ya faɗi shi cikin hadisi, ya ce cin guda bakwai kowace safiya yana maganin sihiri. In ka samu wannan lafiyayyen dabinan da safe kafin ka ci komai ka karya da guda bakwai, yana maganin sihiri. Ina fata an fahimta wannan da nasin hadisin manzon Allah. Amma dole sai al'ajuwa, ba kowane gama garin dabino ba. Al'ajuwa din za ka gan shi baki ne ko mataki mataki ne. Idan ka je ma wurin masu sayar dabino da ka ce al'ajuwa, za ka ga cewa kuɗin kilo ɗinsa daban. Za ka ga wani dabinon kilo ɗaya ana maganan riyal 5, wani riyal 10, sai ga al'ajuwa wani lokacin ya kai riyal 50, riyal 80 ma wani lokacin kilo ɗaya. To wannan shine al'ajuwa, wannan shine dabinon Madina wanda manzon Allah ya ce asalinsa daga aljanna yake. Asalinsa daga aljanna yake da nassin hadisin manzon Allah. To da kai da mutum ya je umra yana da kyau, abin da babu a garin ka ba sai ka dan riƙa ci ba. In ka je umra ko aikin haji, sai dai kuma da yake mutanen mu so suke su makale kuɗin su, kuma al'ajuwa din akwai ƙarin kuɗi a kai. To amma dai ga falalarsa. Ma'ana dai wannan dabinon shine al'ajuwa, to kaga shi launin sa ai baki ne. To shi ruwa ba dan baki ba ne shi aka sa masa abin nan, sai aka sa an danganta ruwa da baki dan maƙwabtaka da dabinan, sai ya ce al'aswada ne, kamar yadda za a ce alƙamarani ana nufin mai rana da wata, kamar a ce al'umarani ana nufin Abubakar da Umar, kamar a ce al'isha'ani ana nufin salatul isha da salatul maghrib. Ai kawo guda ɗaya ce isha din, amma an riskar da ɗayan da ɗayar min babin taglib, wato sai aka siffanta ɗayan da siffar ɗayar min ajal mujawara, saboda maƙwabtaka da ke tsakaninsu da juna. Ina fata an fahimta. Sannan wani abu na faɗakarwa haka a cikin hadisin da ce cewa ma uqida fi abiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam narun, ba tare da an kunna wuta a gidajen annabi ba. Abiyat jam'i na me? Na bait. Jam'i na bait ya zama gidaje kenan. Wato sai wanda ya nuna cewa matan annabi a gida ɗin suke ko kuma kowace gidanta daban? Kowace gidanta daban. Kowace gidanta daban. Kar ka manta kuma fa annabi talaka ne, amma kowace gidanta daban. A'a, zai fi da zaman lafiya, ba ta ne maka wai hakan ya zama wajibi mutum ya yi a cikin rayuwarsa ta auratayya ba, amma yana da hali ya masa daban-daban zai fi zaman lafiya. Ko gida ɗaya ne ai za ka yi daban-daban. Wannan ga ɗakinta, ga falanta, ga ban ɗakinta, ba ta haɗa komai da waccan ba. Waccan ma ga ɗakinta, ga falanta, ga ban ɗakinta, ba ta haɗa komai da waccan ba. Kila akwai babban falo na kowa da kowa a gidan, sannan akwai ƙaton kicin na yanzu a abincin gandu na kowa da kowa, amma duk wanda za ta yi kayan kwalama tana ɗan ƙaramin kicin ɗinta ɗan kankani. Wannan idan kai haka za a samu zaman lafiya in kana da hali, in baka da hali ka hakura, shine kawai magana, ko ba haka ba? Dan manzo Allah ya abin nan ɗinsu kowace gidanta daban, sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuma ya danganci rayuwar mutum, wannan baya cin karo da talauci, tunda in aka ce gari kauye ne ko ba babban birni ba, kaga ai flotin gashi nan yanki na iyaye da kake so. A birni ne wannan magana take wata babbar magana da sai an yi kaza sai an yi kaza. A taƙaice dai in mutum yana da hali idan yayi gida daban-daban to kila za a fi samun zaman lafiya in shi adali ne zai tsaye adalci sosai da sosai, in kuma baya da hali ya haɗe su to shikenan. Abinda da ake so mutum ya yalwata wa iyalansa gurgurdan yadda zai iya, gurgurdan yadda shi ma zai more, shi ya ji daɗi so su ji daɗi, amma ba shi a wahala ba so a wahale. Me kai a wahale so a wahale, ga su su uku ko su huɗu ko ban ɗaki ɗaya gare su a gida, sai ana layi da safe na kama layin ban ɗaki. Ina amfanin wannan? Ko mutum yana da wadata yadda mutanen mu suke kenan, sai mutum ya zuba gida, ya zuba ɗakuna ruhu, sai ya ɗan ƙaramin ban ɗaki can a lungu mai ɗan ƙaramin windo, da rana ma sai ka kunna fitila a ban ɗakin. To ko mutum yana da wadata, ina amfanin kuɗin ka? Me zaka yi da su? Lahira ake zuwa da su? Ba nan ba za a ci a more a yi sallah da salati da istighfari, shikenan a mutu kuma a shiga aljanna. Shi ne fa kawai abin da za a yi.
Amma kaya ta tara su jama'a malan wa addada ya hasabu anna malahu akhladahu. Allah samu gane shi. وعن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة أنه مر بقوم بين أيديهم شاة. Ko da yake ko na abu da so in ƙara faɗakarwa a can wurin lafazin mana'e da ta ce manzon Allah yana da waɗansu makwabta cikin mutanen Madina suna da abin da ake kira mana'ih. Mana'ih jam'i na kalmar almaniha. Almaniha ita ce akuya da mai ita zai baka da ita lokacin da hantsarta take cike da nono, ya ce ka yi ta sha, idan nonon ya kare ka dawo da akuyata. Sukan yi haka dan karamci a daidai lokacin da galibin abincin rayuwarsu suna dogara ne akan mai nono na dabbobi, dabino, sai kuma abin da aka je aka yi farauta aka samu saboda zama ne na wannan. To sai zanto ba kowa ke da dabbobi ba, masu dabbobi sai su rinka yin karamci ga wanda baya da dabba. Idan ya duba cikin garkensa ya ga akuya mai hantsa, sai ya ɗauke ta sai ba makwabcinsa ya ce yi amfani da nononta har zuwa lokacin da zai kare ka dawo mun da akuyata. To kaga wannan karamci ne. To kaga ana akwai wani taimakekeniya da juna, don lokacin da zaka je ka yi amfani da nonon har ya kare, kila kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ko wani abu makamancin haka, gwargwadon me ake yawan tatsa. To kai ma a cikin wannan kwanakin ai kuma dole zaka yi me, zaka yi kiwo. Kaga ai ko ba zai ce ga harawa ba, kai kuma kai zaka nemo harawa da zaka bata. Kaga an yi at-ta'awun, taimakekeniya da juna. To irin wannan awakin su ne jam'in sai a ce mana'ih, idan guda ɗaya ce maniha. Idan ka duba kamus haka za ka ga yadda bayanin yake nan. An karɓo daga Abu Sa'id al-Maqburi an Abi Huraira, daga Abu Huraira Allah shi kare da gare shi, annahu marra bi qaumin bayna aydihim shatun masliya. Abu Huraira ya wuce daura da waɗansu mutane, a gabansu ga wata akuya ga sassa. Ita ce masliya. Fada'auhu, sai suka kira shi. Fa ba an ya'kul, sai ya ci, yace shi ba zai ci ba. Wa qala, yace kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min ad-dunya wa lam yashba min khubz ash-sha'ir. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo duniya ya fita ya barta ba tare da ya taɓa ƙoshi da gurasar da aka yi da sha'ir ba. Ni yanzu ku zo kun bankare akuya kuna gasa, zo in ci. Ni ma na hakura da irin rayuwa da manzon Allah ya yi, ba zan ci. Rawahu Bukhari, wannan hadisi Imam Bukhari rawaito shi. To wannan idan mutum ya bar wannan da nufin haka annabi ya rayu, yana da lada, da Abu Hurairah yana da lada kan wannan. Amma mutum ya bar wannan da nufin ya haramta wa kansa, to wannan bai halatta ba, tunda Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi al-kadhib. Mutum ya haramta abin da Allah ya halatta, wannan bai halatta ba. Amma mutum ya guje wa abu dan fatan samun wanda ya fi shi matsayi, wannan babu komai a kai. Sannan inda yunwa za ta kama shi kuma, kaga ai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku da yunwa ko wahala. A ya san yana da wani abin da zai ci wanda ke kasa da darajar wancan, kuma yana ganin wannan din zai kara tara masa falala a lahira, shi yasa sai haka, shikenan. Ina fatan kun fahimta. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Masliya bi fathil mim ay mashwiya, wato wanda aka gasa. وعن انس رضي الله عنه لم يأكل النبي صلى الله عليه وآله وسلم على خوان حتى مات، وما أكل خبزا مرققا حتى مات. رواه البخاري. وفي رواية له ولا رأى شاة سميطا بعينه قط صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Anas dan Malik yace lam ya'kul an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ala khiwanin. Tunda annabi yake bai taba cin abinci ba akan khiwan. Khiwan wani abu ne mai kama da teburi, amma ya fi irin wannan teburi na al'ada da muke sa a gaban mu yanzu. Yana da tudu haka ta yadda yana daidai da bakin mutum, kawai sai dai riƙa tura abinci yana shiga bakinsa. To waɗansu daga cikin shugabannin Laraba suke irin wannan don su girman kai da wai su duka haka wajen cin abinci, sun fi ƙarfin dukawa.
Sai dai su kawo abin daidai sai bakin su kawo na turo shi na faɗuwa. To shine kawai shi da Anas dan Malik ya ce tunda manzo Allah bai taɓa cin abinci akan irin wannan ba. To sai dole cin abinci akan irin wannan abin yana da kyau ba ya da haka bai kamata ba. Wa ma akala khubzan muraqqan hatta mata, tunda annabi yake bai taɓa cin gurasa mai taushi ba har ya mutu. Wato galibin gurasa da yake ci busasshe busasshe ci. To ka ko gurasa da mai taushi da busassa wacce tafi daɗi? Mai taushi. To irin ta manzo Allah saboda gudun duniya yakan guje mata sai ya ci wacce wanda ba mai taushi ba. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Wa fi riwayatin lahu wala ra'a shatan samitan bi ainihi qat. A wata riwaya ta Anas din, wato tunda annabi yake bai taɓa ganin akuya da aka gashe ta da fatar ta ba da idan tun da yake. Wato sukan yi wa akuya wani salo a da dan an riga an yanka ta, an fahimta ko? To gashin jikinta gaba ɗaya sai a fitar da shi ta hanyar kankarewa da wani abu, sai kirkin sai a bar shi da nama. To sai a fede ta aka kawai a raba ta a haka, a bankare ta, sai kawai a haɗa itace, shi kenan sai a kashe ta a haka. To wannan shi ma abinci ne mai kima a wajensu. Wato idan mutum har yayi wannan to ya isa kenan a cikin Larabawa. To shi annabi saboda gudun duniya shi bai ma taɓa ganin wannan ba, sai dai ji an ce an yi, ba ma ya ci ba, sallallahu alaihi wasallam. Gani bai taɓa yi ba. Shine shatan samitar. A shatan samir wato akuya wanda take samir ita ce wanda aka gashe ta tare da girginta a jikinta bayan an fitar da mai gashi, bayan an kankare gashin. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يملأ به بطنه. رواه مسلم. An karbo daga Annu'man ibn Bashir, Allah shi kare da gare shi, ya ce laqad ra'aytu nabiyyakum sallallahu alaihi wasallam, hakika na ga annabin ku tsira da mutum tabbata gare shi, wa ma yajidu min ad-daqli ma yamla'u bihi batna, baya samun dabino tsinta gwargwadon abin da zai cika cikinsa da shi. Tsinta daga cikin dabino kaga lalataccen sa kenan. Bai annabi wani lokacin ma ya nemi ko da tsinta ne wanda zai cika cikinsa bai samu ba. Addaqalu tamru radi. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Sahal bin Sa'd radiyallahu anhu qala ma ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an-naqiyya min hina ibta'athahu Allah ta'ala hatta qabadahu Allah ta'ala. Qila la hal kana lakum fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam manakhil? Qala ma ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam munkhalan min hina ibta'athahu Allah ta'ala hatta qabadahu Allah ta'ala. فقيل له كيف كنتم تأكلون الشعير غير منخول؟ قال كنا نطحنه وننفخه فيطير ما طار وما بقي سريناه. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo daga Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi, Allah shi kare da gare shi. Qala ya ce ma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an-naqiyya, tunda annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata yake bai taba ganin farar gurasa ba. Wato farar gurasa a wancan lokaci ita ce wanda ake wa wani gashi na tsaf, gashin da ba zai sa ta ƙone ba, za ta ƙonu da wuta amma tana fararta, wato ta gasu amma kuma gashin bai canja mata launi ba. To irin wannan ita ma abinci ne na ɗabaka ta sama cikin mutane, wato yan aji na sama cikin mutane, ajin masu nauyi ba ajin ƙasa ƙasa ba. To su irin wannan gurasa ma sai da annabi ya labarin ta ganin ta ma bai taɓa yi. Kun gane ko? Hatta qabadahu Allah, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Qila lahu, sai aka tambaye shi Sahal bin Sa'ad, hal kana lakum fi ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam manakhil? Shin a lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallam kuna da kayan surfe? Manakhil abin da ake amfani da shi da jami'a na munkhal ko munkhul, al munkhul ko al munkhal, abin da ake amfani da shi dan surfe abu a fitar da dusarsa. Ina fata mun fahimta. Sai aka ce shin a lokacin annabi kuna da kayan surfe kuwa da za ku surfe dawa ko masara ko sha'ir don ku fitar da dusarsa?
Qala, sai ce ma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man khalaq, tunda annabi yake bai taɓa ganin kayan surfe ba. Min hina bata'athahu Allah, tun daga ranar da Allah ya aiko shi, hatta qabadahu Allah ta'ala, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Fa qila la, sai aka ce da shi kaifa kuntum ta'kuluna sha'ir ghayra manqul? To ya kuke cin sha'ir? Ba kuke ci ba sarfewa da dusassa da komai? Qala, sai ce kunna na tsahanu, abinda muke nike shi muke yi a haka, ko mu dake shi a haka. Idan muka daddaka shi, muka daddaka shi a haka, summa wa nanfuhu, sai mu zo mu bushe shi kuma. Fa yatiru ma tsara, abinda iska ta ɗauke ya riga ya tafi. Wa ma baqiya, abinda ya rage a ƙasar kuma, sarraina, sai mu jika shi da ruwa ya zama abinci. Kaga abincin masu gudun duniya kenan. Wato ba sai an kai surfe ba, an yi kaza, an yi bakace, sannan a zo a kai nika a yi lukui-lukui, duk ba haka ba, wannan duk ba ta lokaci. Rawahu Bukhari, al-Imam Bukhari rawaito wannan hadisi. Qawluhu an-naqi, lafazin an-naqi dake cikin hadisin me yake nufi? Huwa bi fathi an-nun wa kasr al-qaf, idan kai wa nunin fatha, qaf kai mata kasra, wa tasdid al-ya, ya kai mata shadda. Huwa al-khubz al-huwara, shine wato gurasa wanda take fara. Wa huwa shine kuma ad-darmak, a wani larabcin ana kiransa ad-darmak. Qawluhu sarraynahu, da yace sarraynahu, huwa bi sa'il musallafa, da sa mai dugo uku a sama, thumma ra, sannan ra mushaddada wanda take da shadda a kanta, thumma ya'in musannatin, sannan ya kuma wanda take mai dugo biyu a ƙasa, min taht, thumma nunun, sannan nunun, ai balalnahu wa ajannahu, abinda ya rage din sai mu jika shi da ruwa sai mu kwaba shi, wato mu yi kulli na wanda za a yi gurasa da shi ko wanda za a yi wani abincin da shi. Abin da yake nufi wato ma'ana dai ba sai sun tsaya sun surfe ba, ba kuma sai sun tsaya sun nika shi yadda zai gari ya yi taushi ba. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم او ليله. Daga Abu Hurairah yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita wata rana ko dai da daddare ko da rana. Bai za huwa bi Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhu, sai kawai yake ci da Abubakar da Umar akan hanya. Fa qala, yace da su ma akhrajakuma min buyutikuma hadhihi sa'a, me fito da ku daga gidajen ku a yanzu a wannan lokacin? Qala, sai suka ce alju ya Rasulullah, yace wallahi yunwa ce ta fito da mu daga gida. Qala, sai annabi ce wa ana wallazi nafsi biyadi la akhrajani alladhi akhrajakuma, yace wallahi ni ma ina rantsuwa da wanda ne ke hannunsa, abin da ya fito da ku shine ya fito da ni daga gidana. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka ci karo da manzo Allah a cikin wannan hali, wanda a wannan lokaci a duniya babu wanda ya fi su matsayi. Annabin ne ya fi kowa matsayi sai sauran annabawa. A cikin mabiya annabawa kuma ba wanda ya fi Abubakar matsayi. Fa ata rajulan min al-ansar qala, sai manzo Allah ce su kuma ku tashi. Fa qama ma, sai suka tashi tare da shi. Fa ata rajulan min al-ansar, sai suka je gidan wani mutum cikin mutanen Madina. Fa idza huwa laysa fi baitihi, sai suka tarar shi ko baya gida. Falamma ra'athu al-mar'a, yayin da matar mai gidan ta ga manzon Allah, qalat, sai ta ce marhaban wa ahla, lale ka tarar da gidanka. Wato a larabci idan an ce ahlan wa sahlan, wato takaice kalma ne, suna nufin cewa ahlan wa sahlan ko ma'ana nazalta ahlan wa wajadta sahlan, ma'ana ka sauka ga ahalinka sannan kuma ka sami yanayi mai sauki, ma'ana da duk abin da kake jin tsoro na damuwa mu ba za ka samu a wajen mu ba, ma'ana ba wata fargaba a cikin zaman ka tare da mu. Shi ne dai sai su takaice kalmar kawai sai su ce wato ahlan wa sahlan, an gane ko? Wato wajadta ahlan wa halalta sahlan ko na makamancin haka. Ta ce madalla lale da waɗannan baki. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce aina fulan, ina wani?
Qalat, sai ce zahaba yasta'zibu lana al-ma, sai ya tafi je neman wani ruwan daɗi, wato wanda ba mai zartsi ba kenan. Suna cikin haka yanzu ja al-ansari, sai wannan bakon, sai wannan mutumin Madina ya dawo, ya samu ga annabi da sayyidina Abubakar da Umar suna magana da matarsa, suna tambayar ta ina yake. Fa nazara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibai, sai ya kalli annabi da sahabbansa biyun nan. Sun maƙala, ya ce alhamdulillah, ma ahadun al-yawma akrama adyafan minni. Shi na gode Allah, a yau babu wani mutum da yake da mafiya kimar baki irina, mafiya darajar baki a ban kasa irina. Fanzala, na take sai tafi da gaggawa. Fa ja'ahum bi idqin, sai ya zo masa da wani reshen dabino, ko tsalle ya karyo shi ko jeho shi ya koko. Fihi busrun wa tamrun wa rutabun, da busur da tamr da rutab dukkan su dabino ne, sai dai ya danganci zango zango da dabino ke samun kansa dan a samu suna busur. Akan ce masa busur irin sabon fitowa wanda rabi ya nuna rabi bai nuna ba, za ka ji kana cin shi danye danye haka bai nuna gaba ɗaya ba, da zaki zaki da bauri bauri, da waɗansu suka so su ci abu a haka. Ka san wani ko mamurin da ya fi so ya ci shi danye danye. Tamr wanda ya riga ya nuna har ma ya bushe, amma rutab wanda ya riga ya nuna lugub amma kuma da damshi a jikinsa bai bushe ba, shine rutab. Ma'ana yana ganin ya kawo musu kala ɗaya bai burge ba, bari ya kawo musu kala uku, idan ya so su ci wanda suke so. Ka ƙarshen karamci kenan. Wato in dai da hali ba wai takallufi za ka yi ba, ba dora kanka nauyi za ka yi ba, baƙonka ka karrama shi da nau'in abubuwa daban-daban yana da daɗi. Kar ka yi abin na alfahari dan ka buɗe masa ido, sai an buɗe masa ido ya rasa ma me zai ci, iya gigice. Ya san mutanen mu suna da wannan haska fitila. Abinda za ka yi shine karamci, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Ko abinci da kai kala ɗaya, idan ka miya kala biyu sai ka burge. Ka ce kawai ka yi tuwo na masara ko na dawa, ko kuma ka yi tuwo na abin da ba saba yin tuwon shi ba, kamar ka yi tuwon alkama ba saba yin tuwon shi ba, miyar kai kala biyu, ga kuka ga kuɓewa, ko ga ɗanyar kuɓewa ga kuka, sai ka burge. Ka ga ba kuɗi ka kashe ba. Idan kai wanda kyakkyawan niyya ka sanya wannan farin cikin a cikin zuciyarsa, sai Allah ya baka lada mai yawa wanda ba. To balantana kana da hali, ga tuwo, ga wani abu, ga wani abu, ga wani abu, sai ka haɗa abubuwa da zaka samu lada da yawa. Da haka sai zo musu da dabino da irin wannan kala kala, dan saboda su samu yanayi wanda ya kowa ya ci abin da ya fi sha'awa. Fa qala, sai ce kulu, da Allah ku fara cin wannan mana. Wa akhadha al-mudya, sannan kawai sai ga ya ɗauki wuka ya tafi garki. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce iyyaka wal aru, dan Allah kar ka yanka wanda take shayar da yaya, kar ka yanka mai yara ƙanana suke shayar da su. Nemi wanda ba ta da yaya, nemi wanda ba mai nono ba, domin dabba mai nono a wurin makiyayi ai jari ce. Sai manzon Allah tunda shi za a yi wa karamci, sai baya son ya kure bakin su da yawa. Wai Laraba suka ce idza kana akuka asalan fala tal'aqhu kullahu. Idan dan uwanka ya zama zuma to kar ka tande gaba ɗaya, ka dan lasa ka bari, kuma wata rana sai ka bi. Amma idan ka tande gaba ɗaya, ma'ana ka kure shi kenan. Wata rana sai ga an ganka ana jin kunya, ana dan kaucewa, da mutum ya ganka sai dan yi haka sai kauce ya tashi, saboda kai mai kure mutane ne, mai nauyi ne kai. Wato wannan ya nuna mun wani abin nan. Ka san Larabawa suna da wata al'ada, idan kana zaune a ƙasar su na su dandanan mutum ya ganka in kun saba ya ce faddal, irin zo mu je gida ko a sha shayi ko a ci abinci, zai ta matsa maka, musamman irin yan su da suka zana billahi alaik. To waɗansu ɗin da gaske suke yi, waɗansu kuma a'a ya zama al'ada ne ma, kowa ma tashi haka yake faɗa. Kila idan ka kira mutum 10 ba za ka samu ɗaya ya je ba. Sam sam sam, kowa yana ji da karamcin cewa ba yana ganin ba dole ba ne ba, amma dai suna da irin wannan faddal faddal. Da shi ne waɗansu mutanen mu na nan gurin an je an sha ruwa da magariba irin da azumin na wani, sai wani balarabe ya ce musu faddal. To shi kuma ya faɗa ne da irin faddal ta yan Sudan, irin bismillah ka ce alhamdulillah alhamdulillah, ba sai suka bi shi. Aka je aka ci abinci dai haka ne aka cinye girkin gidan gaba ɗaya. Washe gari sai suka sake dawowa masallaci, shi kuma ya gasa sake cewa faddal, suka sake masa.
Inda ya gansu sai ya faɗa, su ko ba sa iya cewa a'a shi kenan. To ranar dai da aka ce musu faddal suka je a karo da uku, ya ce wallahi dan uwa muna jin dai gobe kila za mu yi tafiya, gobe ko kun zo ba za ku same ba za mu bar gari. To kaga a nan gurin hakikanin gaskiya wato shi mai masaukin da yake ce musu haka, kaga ba haka ba gobe dawo za su yi. Wannan kaga duk wanda kai haka to ka kure shi da yawa. To yana da kyau mutum ya zo yana da kara wani lokacin ba ko kana son abin nan sai ka dan kawar da kai, saboda idan an baka yau wata rana aka baka to kuma sai ka bari sai bayan wani lokaci mai tsawo. Amma idan kullum kai ta rabowa ana ganin ka ana ganin ka sai a riƙa ɓuya saboda kai. Allah wata rana ma idan abin ya kai makwara sai a faɗa musu bakar magana to sai ka kaskanta. To bai kamata dan adam ya zama haka ba. Manzo Allah ce iyyaka wal halub. Al halub dai dabba wanda take da nono take shayar da yaranta. Fa zabaha lahum, sai je ya samu dabba guda ya yanka musu, ya kawo aka gashe ta. Fa aka min shati. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar suka ci wannan akuya. Wa min zalika al-izqi, suka ci daga wannan wato reshe na dabino da ya kawo wanda ya ƙunshi nau'ika na dabino guda uku, gusur da tamr da rutab. Wa sharibu, suka sha ruwa suka koshi. Falamma an shabi'u wa rawu, yayin da suka koshi da abinci kuma suka koshi da ruwa. Wato su a cikin larabci kuma akwai hikima, sai da an ce shabi'a to ya koshi da abinci kenan, an gane ko? Idan an ce irtawa kuma ya koshi da ruwa kenan. Kowane koshin sunansa daban saboda larabci yana da kalmomi da yawa. Falamma an shabi'u, yayin da suka koshi da abincin, wa rawu kuma suka koshi da ruwan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce aljuwa, a sai ce da Abubakar da Umar, ya faɗa Abubakar da Umar ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantsa da wanda yana ke hannunsa, la tus'alunna an hadha an-na'im yawm al-qiyamah, sai an tambaye ku wannan ni'ima a ranar tashin kiyama, cewa kun bayar da godiyarta ko ku bayar da godiyarta ba. Akhrajakum min buyutikum al-ju', abin da ya fito da ku daga gidajen ku shine yunwa. Thumma lam tarji'u hatta asabakum hadha an-na'im, sai gashi ba ku koma gida ba har sai da wannan ni'ima ta ci karo da ku a hanya. Lalle sai an tambaye ku game da wannan ranar tashin kiyama. Rawahu Muslim, Imam Muslim dai ya rawaito wannan hadisi. Qawluhu yasta'zin, a cikin hadisin da mai ruwaya ya ce yasta'zibu lana al-ma, matarsa ta ce yasta'zibu lana al-ma, wato ya tafi neman wannan ruwa kenan, ay yatlubu al-ma al-azb, ya tafi neman ruwan daɗi, wa huwa tayyib, shine da daɗin ruwa ba na zartsi ba. Wal izq bi kasr al-ayn wa iskan al-zal al-mu'jama, al-izq idan ka wa ainun kasra, zalun kuma kai mata dauri, wa huwa al-kibasa, shine ake cewa al-kibasa ne a wani larabcin, wa hiya al-ghusnu, shine kuma reshi. Wal mudiya, al mudiya kuma bi dhamm al mim wa kasr dal wa kasriha, wato zaka yi dhamma akan dal, wato wani lokacin kuma kai mata kasra, ko kace al mudiya ko kace al midiya, hiya sikin, ita ce wuka. Wal halu, idan an ce al halu zatul laban, mai nono kenan cikin dabbobi. Wa su'alu an hadha an-na'im, tambaya za a yi dangane da wannan ni'ima, su'alu ta'didin ni'am, wato tambaya ce ta kidayar ni'ima da Allah ya yi musu, la su'alu tawbihin wa ta'dhib, ba tambaya ce ta zargi da azabtar da su ba. Wallahu a'lam. Wa hadha al-ansari, shi ko wannan mutumin Madina, alladhi atawhu, wanda suka zo gidansa, huwa Abul Haytham ibn Tayhan radiyallahu anhu, kaza ja'a mubayyanan fi riwayat Tirmidhi wa ghayrihi. Sunansa shine Abul Haytham ibn Tayhan, kamar yadda ya zo a bayyane a cikin riwaya ta Imam Tirmidhi, wato ba wannan riwaya ta shi mai wannan littafin ba. Wannan ga sai mu takaita a nan gurin, abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum.
Sanya dining table a gida ga wanda yake da sukuni amma ba da niyyar girman kai ba, ya halatta ko bai halatta ba? In ba da niyyar girman kai ba ya halatta, da niyyar girman kai to shine bai halatta ba. Mace idan ta yi wa mijinta nau'in kalar abinci daban-daban za ta sami lada? A Allah ce kuma ya wani musu kala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Ko mun gwargwadon alkhairi yake idan mutum ya shi na lada, ko mun kankantan alkhairi. Don haka bayan za ta samu lada, in har mijin ba mai rainuwa ba ne ba kuma za ta sami kima a wajensu, zanto cewa tana iya yin abinci kala-kala haka. Wannan yakan burge da dama daga cikin mazaje, musamman mutanen da suke da abokanai ko kuma abokanan hulɗar da ko su ce a je gidansu a kawo abinci. Duk magidanci yana sai idan an zo gidansa an ci abinci ko an ɗauko abinci gidansa an kawo, ya ga wanda suka ci abincin sun ji daɗi, sai ga shi wannan abin alfahari ne a wurinsa. Idan mace ta yi wannan kusa ga za ta samu matsayi kenan a wurinsa. Na ce idan mutum ba mai godiyar Allah ne ba mai zauna ba, da akwai namijin da ko mun ya za ta yi masa shi ko baya da godiyar Allah, wannan ko ba daidai ba ne ba. Ya halatta mutum ya karanta wa iyalinsa irin waɗannan hadisan na wannan babin da muke ciki don ƙoƙarin ya ja hankalin su kasa shagalta da wasu abubuwa da ya halatta mana. Da bai halatta mu kanmu ma karanta a nan wurin hadisin sun shafi maza da mata ne gaba ɗaya. Kuma mata kan min babu wala ma mutum ya karanta da su irin waɗannan hadisan, tunda yawanci sun fi ruɗuwa da al'amuran duniya sama da ɗa namiji. Za mu je mu ci karo da wasu hadisan a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son abu mai sanyi mai zaki. Akwai su cikin halayyar Annabi, irin abin da yake so mai sanyi mai zaki. Za mu je mu ga wani tela ya gayyaci Annabi je gidansa ya ci abinci, sai suka tafi da su Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce ina kallon Annabi sai na ga cikin abincin da yake an yi da kabewa, yana yawan bin kabewa yana ci, duk inda take sai ya ɗauka ya ci. Sai ni ma tun daga nan duk inda na ga kabewa sai na ci. Waɗancan daban, waɗannan daban, ko ba cin karo suka yi da juna ba. Wancan hali na kasancewarsa mai ƙaramin ƙarfi ta fuskar kuɗi, wannan haka ne, shine halin da Allah ya zaba masa. Amma ai talaka wani lokaci yakan samu wata rana ko a shekara ko a wata wanda zai ji ya samu wata wadatar da shi ma ya ɗana wani abin da masu hali suke ɗana ba. Shi ma wata rana ya siyo kaza ya je gida an yi masa farfesu ya sha kunu. Wannan haka yana faruwa wani lokaci. Amma wannan kila da aka kuma sai wani wata ko kuma sai bayan wata biyu. To amma dai shi ma dai ya taɓa ci, ko shi ma ya je ya haɗo waɗansu kayayyakin salad ya haɗa masu, ko irin fruit salad ɗin nan, ko juma'a juma'a ko wata wata, shi ma dai yana ɗan yi, ba kamar na mara kullum kullum. Shi yana ɗan samu da wani lokaci. To wannan hadisai da suka nuna ga Annabi ya samu kansa cikin wani yanayi na jin daɗi, ga kuma wanda suke nuna hali na ƙaramin ƙarfi ta fuskar dukiya, ta hanyar haka mutum zai fahimci su. Abin da ya fi rinjaye din shine gudun duniya din da rashin damuwa da ita da rashin kulawa da abin da ke cikinta. Waɗancan kuma halat ne waɗanda suke nadira, ababai ne wanda kaɗan suka faru, ba wai su ne hali mafi rinjayen faruwa ba a cikin rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. To kuma wannan din yana da tasiri wajen mutum ya zanto cewa ya mai da al'amuransa ga Ubangiji, kuma ya rage girman kai, kuma ya fuskanci Allah da ibada. Tunda ita wadata tana nuna ko ya mutum ya yi wadata ba, ko ya yi wadata sai ya yi ɗan ɗagawa, ko ya take wannan ɗagawa idan ba ya wadata. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Wannan ka'idar ɗagawa ce. Sannan ko ya mutum ya sa kaya na kasaita ba, sai ya yi tafiyar kasaita, ko ya sani ko bai sani ba, abin zai kubuce bai lura wani lokaci. Ibn Taymiyyah yake cewa sanya kaya irin na mutane na sa ka ɗauki dabi'a irin tasu. Yace duk wanda ya sa kayan sarakuna to sai ka gana kyamar ya tafi shi kadai, so yake ga ko wani daga nan gefen da wani daga nan gefen, ko ba haka kai ba sarkin ba ne ba, kawai irin kayan kasa sai kaga baka sha'awar ka tafi kadai. Da Allah wani zo ka waje kaza, ba dan kuma ko dan yana dan fada fadar ka haka, saboda yanayin kayan da kasa da ka cire sai ka tafi kadai. Yace duk wanda ya sa kayan soja sai kaga a cikin tafiyarsa akwai mamman jiki da wani dan tsalle tsalle ko da bai ankara ba.
Za ka tafi sai yana ganin shi ya sha bamban da sauran mutane haka. To haka duk wanda ya sa kayan mata zai ga shi ma ya zama ya safarface haka da sauransu, yana tafiya sakakal sakakal, daga kai daga kai, ba motsi sosai, saboda ya sa kayan mata ko su yanga suka iya, ita suka fi more, suka fi iyawa, to shi ma sai ya zama yana yanga. Ma'ana dai wannan na da kyau mutum ya lura da irin wannan. To idan mutum ya sa kaya na tawazu na talaka, to sai ga akwai tawazu. Ko mun kuɗinka, in yanayin kayan ka na talakawa ne, sai ka ga akwai wannan tawazu'anci. Amma ko mun rashin kuɗinka, ko mun ƙarancin samunka, ranar da duk ka samu waɗansu kaya na malko na ƙarshe ka sa, to sai ka tafi ka fita daban. Ba ko ina ne zaka zauna ba, ba kowace mota zaka shiga ba, sai ka tsaya bakin titi kana ta jiran motoci, ko wace ka ba mota, amma ko wace ta zo ka jira waɗansu masu da ke ba nan za ba a wuce wata za ba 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 can za saboda ya yi ya sa su shiga. Amma da ya je da yan nashi baya bawa fallasa, akwai zai shiga, bai ba san ya shiga ba, sai bayan ya shiga zai gane ya shiga. To yana da kyau dai mu yi la'akari da wannan. Wannan yake cewa ina buƙatar a yi mana nasiha akan ɗalibin da baya son ya je makaranta sai dai ya riƙa amfani da littafi mai fassara, kuma yana matsayin Ahlus sunna. Wannan kuskure ne kuma hasara ce mai girma a ce ba za ka je makaranta inda ake karatu ba, wai sai dai ka riƙe littafi mai fassara. Littafi mai fassara ba zai iya koyar da kai addini ba tsantsa. Amma idan ka je makaranta, ɗimbin alherin da ke ciki na da yawa, musamman irin darussa waɗannan wanda ake yin su a masallaci. Shi masallaci a karan kansa yana da albarka. Mutum ya samu kansa a masallaci da wuri ne mai albarka, inda manzo Allah ya ce ahabbul biqa'i ila Allah masajid. Cikin dukkan wurare inda Allah ya fi ƙauna shine masallaci. Nan masallaci da kake gani, wallahi ya fi fadan gwamna, ya fi fadar sarki, ya fi dukkan wata fada da dukkan wani attajiri da ka sani a wurin Allah ta'ala. To ka je wurin da Allah yake so kansa, ai ba ƙaramin falala ba ce. To ballantana ka je wurin ana karanta ayoyin Allah ya ce, Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Kuma idan ka je wajen fa, za ka ga wanda ka fi, za ka ga wanda ya fi ka. Fi ya fi ka ɗin nan ta kowace ci fi ko ka fi shi ta kowace fuska. Za ka ga wanda ya fi ka shekaru, za ka ga wanda ka fi. Za ka ga wanda ya fi ka kuɗi, za ka ga wanda ka fi. Za ka ga wanda ya fi ka fahimta, za ka ga wanda ya ka fi. Haka rayuwa take. To wannan sai ya sa mutum cakuɗuwa da jama'a, shi kansa alkhairi ne kana cikin yan uwanka. Amma alamar mutum kada je makaranta sai dai kawai sai kasa ya ɓoye a ɗaki ya je, to wannan alama ce ta girman kai. Ko sai dai kawai mutum ya ɗauki littafi mai fassara ya ce shi ba ruwansa da ya je makaranta. Wato irin wannan suna ganin sun fi ƙarfin su je su zauna kawai wani na faɗa musu wani abu, su sai da su fahimta da kansu. To alkhairi da dama mutum ke wa kansa illa wanda bai san abin nan ba. To ya ma ya fahimci sunna shi yanzu ya ai kuskure da ma ce sai Ahlus sunna ne. Dai idan ka tambaye shi me sunna, wani bayani zai maka akan sunna wanda baya zuwa makaranta? A taƙaice dai asara ce a cikin rayuwa mutum ya zance ba ya zanto baya zuwa makaranta. Kuma ka tambayi duk wanda yake zuwa makaranta cikin waɗanda suke masu wadata ko waɗanda suke masu mukami ko waɗanda suke yan boko, idan sun shiga cikin sahun yan uwansu masu irin wannan matsayin, sai sun rinka ganin waɗancan din sun yi hasara. Mu ne Allah madaukakin sarki yawa gata da ya turo mu muka zo inda ake karatu. Dan kasuwa ya je shiga cikin yan uwansa yan kasuwa, dan boko ya je shiga cikin yan uwansa yan boko. Matuƙar yana zuwa inda ake karatu ɗin nan, musamman kuma yana da littafin sa yana bi diddigi. Bayan an yi karatun da shi, wani lokacin ya nemi ƙasar din dan ya ƙara nunawa. Wallahi sai kaga da dama wani dan uwa daidai lokacin da muka buɗe masallacin Usman bin Affan muke zaune da shi a nan, to sai aiki yasa aka ɗauke shi daga nan aka mai da shi wani gari. Wata rana sai zo same ni, yake taimakon godiya. Ni daga lokacin da yana nan ko gaisa ma ba ma yi sosai sosai. Ka san wani lokacin kana cikin abu baka gane kimar abu sai ya kuɓuce maka. Yace wallahi bai gane kimar karatun da yake yi a nan gurin ba, kullum zai zo a yi karatu da fice, sai da aka yi masa transfer ya koma sai inda yake. Yace masallacin da yake unguwarsu na farko dai malamin an ɗauka babban malami ne ce, amma shi idan duk lokacin da malamin zai yi wata magana ko ya fita wata addini sai ya ji kurakurai biyu ko uku, sakamakon shi karatu da yake halarta a nan gurin sauraron kasa. Yace to wata rana ne ƙarfin hali bayan an yi masa fitawa ya faɗi wani abu, na ce a malam kamar na taɓa jin an ce kaza an ce kaza, ya kawo hadisai da ya taɓa jin an faɗa an ce annabi ya yi kaza lokaci kaza, kuma wannan fatawar da ka faɗa din an ce a cikin littafi kaza sai kuma tana da rauni a cikin karatu ko yake. Yace wallahi tun daga nan sai kasance malamin tsoron sai yake da ya gani sai tsoron sai ce ƙarshe dai dana zuwa masallaci ne tunda ina nan a firgice. Yace ni ko ba wai karatu ne ba, kawai halartar karatu ne. Yace amma lokacin da yake nan bai gane kimar abin da yake ba sai da ya san wurin. To.
Haka al'amura suke sau da dama. Da aka hasara ce mutum ya zanto ya baya zuwa inda ake karatu. Kuma inda Kano ta sha bamban da sauran wurare da dama kenan. Ko ina ka je ka gani za ka ga Ahlus sunna da wuya ga inda ake karatu haka zan za haka irin Kano. Malamai da suke Kano, Ubangiji ta Allah ya ba su ƙwarin gwiwar da su tsaya su karantar makarantu a masallatai za ka da dama ana karatu. Da zarar ka bar nan ka je wani wuri sai ga in ma dai ana yi dai to bai kai abin ba a sosai haka da sauransu. Wani na buƙatar yawa yan uwa nasiha akan ɗaliban da suke cewa babu ruwansu da littattafan fikihu kuma ba sa girmama malaman mazhaba. Wannan kuskure ne, kuskure ne ka ce ba ruwanka da littafin fikihu. Za ka iya karanta littafin fikihu, sai dai kawai abin da ya yi daidai da Qur'ani da hadisi ka ɗauka, abin da kuma bai gina kan Qur'ani da hadisi ba ka bar shi. Amma faɗin bakar magana ko rashin ma girmama su, wannan ya nuna ma mutum bai san addini ba. Duk wanda ya san addini ba zai wannan shirman ba. Allah tsare mu. Muna buƙatar sanin ingancin littafin Ta'alimul Muta'allim. Akwai waɗansu fa'idoji a ciki wanda suke da alaƙa da neman ilimi, amma kuma akwai tabargaza mai yawa da kissoshi marasa kai da kuma hadisai mawdu'ai. Da haka dai ba na ganin wannan littafin zai taimaka maka. Akwai littattafai da dama na wanda suke magana akan ladabin neman ilimi, waɗansu manya, waɗansu ƙanana. Daga cikin mafiya girma na littattafai akan wannan babin akwai Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barr, babba ne shi wannan ƙwarai. Da kuma banda shi akwai littafin Ibn Jama'a wanda yake magana akan ladabin mai neman ilimi da kuma ladabin shi kansa malami din. Sannan akwai wani ƙaramin littafi wanda Sheikh Bakar Abu Zaid ya yi, wani babban malami a Saudiya, Hilyatu Talibil Ilmi. To inda mutum zai samu wannan ya fi fa'ida sama da Ta'limul Muta'allim, kuma shi ƙarami ne takaitacce haka. To waɗannan dai su ne ina ga takardun da suka fito fili na iya karantawa da gaggawa. Wannan ya ce menene hukuncin waƙa a addinin musulunci? Ina jin na riga na yi wannan maganar a tafsiri ko lokacin da muka yi tafsirin suratul Luqman. A darasin farko na tafsirin suratul Luqman, idan ka je ka samu wajen masu kaset za ka ji bayani da muka yi da dalilai a cikin addinin musulunci waɗanda suke nuna haramcin waƙa, ayoyin da ake kafa hujja da su, da fassarar da sahabbai suka yi musu ko tabi'ai, da kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam da suke nuna haramcin wato waƙa, musamman waƙa wadda suke haɗe da kayan kiɗa, waƙa mai haɗe da kayan kiɗa, wannan haramun ne. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa al-ghina yumbitu nifaq, sauraron wake-wake yana tsirar da munafunci a cikin zuciyar bawa. Da haka da ya kamata ku kaucewa abubuwa waɗannan. Duk wanda zai bayanin halaccin su to ba ya da wani dalili a shari'ance, sai dai kawai ya faɗi abin da waɗansu sun faɗa a dacin kuma an yi musu raddi irin su Ibn Hazm, ko kuma abin da waɗansu irin suke faɗa irin su Qaradawi ko su Muhammad al-Ghazali da makamantansu. Da wannan su ne takardun da zan iya karantawa. Wai a nan gurin ana faɗakarwa cewa idan an tashi sallah yawanci waɗansu kan tsaya a kan titi su yi sallah, kuma titi ne da motoci ke wucewa. Saboda haka da Allah duk lokacin za a tayar da sallah mutum ya iyakacin ƙoƙarinsa ya ga an yi sahu da bai hau kan titi ba. Sai fa in taron ya yi yawa da baya da za a yi, amma dai idan aka marmatsa wani lokacin za a ga a wannan filin daga baya akwai waje, amma mutum baya sai ya ketara sai shi faɗa darduma a kan inda yake kan titi. Da haka da Allah mutane su lura da wannan. Ina ga sai mu takaita haka. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.